Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Laraba, 8 ga watan Nuwambar shekara 2023. Ya gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta, kamar yadda muka saba, ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Cointelegraph, inda suka kawo labarin cewa wato dai fa abin mamaki baya ƙarewa a cikin kasuwar cryptocurrency, inda wato market share na spot trading na wannan exchange ɗin ta Binance a wani rahoto da aka bayyana a wannan shekaran ya ragu daga kaso 62 zuwa wato kaso 40, wadda wato irin exchange su OKX da ɗan wasu exchange daga cikin wato top 10 exchange wasu kuma suka ɗan samu karɓuwa da kuma ƙaruwa a wannan ɓangaren. Wadda amma kuma har yanzu dai ita exchange ɗin ta Binance ita ce kan gaba, ita ce ta ɗaya ɗin dai har yanzu. Sai kuma nan inda wato fa South Korea Telecommunication, wani babban wato telecommunication na ƙasar South Korea, wato sun tsunduma cikin wato blockchain, inda yanzu suke ƙoƙari na wato launching na wata Web3 wallet wato da za su ƙirƙira bayan haɗin gwiwa da suka yi da Aptos da kuma wato Atomic Labs. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange ta Bitget ta yi investing na dala miliyan 10 a cikin wato abin da ya shafi blockchain ecosystem na ƙasar India. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Worldcoins ya zabura ya motsa da kaso 25, wato gabanin wato wani taro da developer na OpenAI zai yi, wato shugaban wato dai co-founder na shi wannan coins ɗin. Sai kuma inda wato Bank of England wato yanzu sun ba da dama na sanya stable coins daga cikin payment method na bankin su, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato fa wani rahoto da aka ƙara cirewa, wato duk da bear market, duk da yanzu wasu suna ganin ma an fita daga cikin bear market, wato dai fa a cikin watanni 12 Bitcoin farashin shi ya ƙaru da kaso 67, inda ya ƙaru da kaso 52, inda Solana ya ƙaru da kaso 29, Ethereum kuma ya wato motsa da kaso 20. Wadda dai wannan ganan jadawalin wato na wato top 10 cryptocurrencies na 2022 da kuma 2023 a ranar 6 ga watan Nuwamba na 2022 ɗin da kuma 2023 ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wannan katafariyar exchange ɗin ta Kraken tana shirye-shirye, wato an ce maganan nan na tattaunawa na launching na Layer 2 network nasu, wato fa da alamu bayanan har yanzu yana nan, wadda kuma da alamu za a samu wato wasu ma'aikata ne, wasu team na daban wadda za su yi wannan aikin, ba ma'aikatan ita exchange ɗin na yanzu ɗin ba. Sai kuma nan inda wato fa Coinbase, wannan exchange ɗin fa an yi blocking nata a ƙasar Kazakhstan sakamakon wato karya sabon dokoki da exchange ɗin ta yi na ƙasar, wato sabbin wato digital asset wato laws da aka sanya, sabon dokoki na digital asset a ƙasar, wadda kusan ita wannan exchange ɗin ta karya. Sakamakon haka aka dakatar da ita, aka daƙile ta a ƙasar. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin wato na Arbitrum, wato Arbitrum DAO, sun gama wannan wato maganan na tattaunawa akan wato ba da dama na yin staking na token ɗinsu na wato Arbitrum ɗin, inda wato fa da aka yi wani voting tsakanin holders na coins ɗin, wato kaso 66 sun yarda wato a ba da dama ana yin staking na token ɗin, inda kuma wato kaso 33 ba su amince ba, wadda kenan za a zartar da hukuncin cewa za a iya staking na token ɗin kenan. Sai kuma nan inda fa wato Ava Labs sun rage wato ma'aikatansu kaso 12, da CEO ɗin ya nuna cewa wato fa wannan zai ba su dama Wajen ƙara bunƙasa kamfanin da kuma faɗaɗa ayyukan kamfanin, wadda sakamakon haka ne suka wato rage shi ma'aikata na wannan kamfanin. Sai kuma nan inda wato fa CTO, wato Chief Technology Officer na wannan exchange ɗin ta Gemini, wato fa a cewar wani report da Bloomberg suka bayyana, wato yana shirye-shirye na sauka daga kujeransa ya bar aiki a ƙarshen wannan watar, wanda kuma a wannan shekarar ne, wato a farko-farkonta, tsohon wato COO nata ya sauka ya bar wato exchange ɗin, wadda sun rasa manyan ma'aikata biyu kenan a cikin wannan shekarar. Sai kuma nan inda wannan exchange ɗin ta Coinbase ta ba da sanarwa ga wato holders na wannan coins na Bitcoin SV, wadda za su yi wato suka ba wa users shawara da su yi converting na coins ɗin ko kuma su cire shi nan da wato 9 ga watan January na shekara mai zuwa, wadda wato daga sanarwar coins ɗin kusan ya ɗan zuba da kaso wato ɗaya da ɗan wato ɗoriya sakamakon wasu dalilai. Gashi nan dai inda Alex ya bayyana a shafinsa na wato X, wato Twitter. Sai kuma nan inda wato fa bayan ɗan wani wato update da Shiba, wato da shugaba na wato lead developer na wannan coins ɗin na Shiba Inu ya fitar, wato coins ɗin an hango wasu wato manya-manyan whales sun yi moving na Shiba ƙwaya tiriliyan 7 daga wannan exchange ɗin ta Bitvavo, inda aka kai su wasu wallet. Sai kuma nan inda wato fa wannan gidan jaridan ta Decrypt Media, wato fa yanzu application nasu yana nan available ga masu amfani da apps da Apple, wato yana nan a Apple Store. Ga masu buƙata sai su je su sauke shi a kan wayarsu don samun labarai ingantattu a kan abin da ya shafi Bitcoins da kasuwan cryptocurrency ma baki ɗaya. Wato shi ma dai masu suma Android ana kan hanya. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.